الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 25 ga watan shida, shekara ta 1438 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Sirati Rasul na Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Idan za ku iya tunawa, muna magana ne akan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Darasi na biyu kenan a cikin hijirar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A satin da ya gabata mun tsaya ne daidai gabar da aka ce wa marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirihi dhalika bi khaymati Ummi Ma'badin faqala indaha wa ra'at min ayati nubuwwatihi min ash-shati wa halbiha labanan kathiran fi sanatin mujdaba ma bahar al-uqula sallallahu alaihi wasallam. A cikin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tafiya zai je Madina, ya biya ta wani wuri da ake ce da shi Khaimatu Ummi Ma'bad. Wata mata ce, za mu zo mu karanta wani abu kaɗan akan ta nan gaba kaɗan insha Allah. Wata dattijuwar mata ne manzon Allah ya biya ta wurinta. Malamai suna cewa saboda ma tsufanta ma ba ta da buƙatar ma ta sa wani hijabi ya shamaki tsakaninta da masu zuwa wajenta. Annabi ya zo wajenta, suna da 'yan dabbobin su da ita da mijinta. Yana fita ya je ya musu kiwo. Dabbobin suna cikin yunwa saboda rashin wadataccen abinci. Kuma annabi ya tsaya a wajen su, wato ya buƙaci a bashi nono da zai sha na awakin da suke da shi. Suka koka cewa babu wannan nonon, har ma dai abin da ya faru ya faru wanda za mu zo mu karanta. Ta tatsan masa nonon mai yawa a lokacin shekara ce da ake cikin fari ƙwarai da gaske. Abubuwan da suka faru ya wuce hankali, abubuwa ne na ban mamaki matuƙa. Allah ya nuna mata ayoyi wato da mu'jizojin Annabi alaihi salatu wassalam. Malaman hadisi suka ce kissar nan ta Ummu Ma'bad kissa ce ingantacciya. Imam Ibn Kasir ya kawo ta a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Su Hafiz Ibn Hajar duk sun yi magana a kanta, da sauran malamai na musulunci na hadisi sun yi magana kuma sun inganta ta. Ibn Sa'ad ya ruwaito ta a cikin At-Tabaqat. Imam al-Bukhari ya ruwaito ta a cikin At-Tarikh al-Kabir, da Imam al-Hakim da Imam Ibn Adi a cikin littafinsa Al-Kamil. Duk sun ruwaito ta hanyar Bishir ibn Muhammad ibn Aban as-Sukari daga Abdul Malik ibn Wahab al-Muzhiji, daga Al-Hur ibn Sayyah, daga Abi Ma'bad, har suka dai kawo kissar bidoliha wanda za mu zo mu karanta ta insha Allah. Sai ya ce faslun dukhulu sallallahu alaihi wasallam al-Madina, labarin yanda annabi ya shiga Madina. Imam Ibn Kasir ya ce wa qad kana balagal ansaru makhrajuhu min Makkata wa qasduhu iyyahu. Mutanen Madina labari ya zo musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka, sannan kuma ya nuface su zuwa Madina. Kowace rana sukan fito, fa kulla yawmin fa kanu kulla yawmin yakhrujuna min al ila al-harrati yantazirunahu. Falamma kana yawm al-ithnain الثاني عشر من ربيع الأول على رأس 13 سنة من نبوته صلى الله عليه وسلم وافاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين اشتد الضحى، وكان قد خرج الأنصار يومئذ، فلما طال عليهم رجعوا إلى بيوتهم. وكان أول من بصر به رجلا، أي رجل من اليهود، وكان على سطح أطمة، فنادى بأعلى صوته: يا بني قيلة، هذا جدكم الذي تنتظرون. فخرج الأنصار في سلاحهم وحيوه بتحية النبوة. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بقباء على كلثوم بن هدم، وقيل بل على سعد بن خيثمة. وجاء المسلمون يسلمون على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكثرهم لم يره بعد، وكان بعضهم أو أكثرهم يظنه أبا بكر لكثرة شيبه. فلما اشتد الحر قام أبو بكر بثوب يظلل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتحقق الناس حينئذ رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، shigar annabi Madina, yadda abin ya faru shine kamar yadda muka faɗa, labari ya zo mutanen Madina cewa annabi ya baro Makka ya nufaci Madina. Daga jin labarin ya fito ɗin nan, kullum garin Allah in ya waye sai sun fito wani wuri da ake ce da shi Alharra. Wani wuri ne a Madina, yana da duwatsu, baƙaƙen duwatsu masu tarin yawa. A nan suke zuwa su haɗu, su hau, suna ta leƙawa, suna dubowa ko za su hango alamar yana tahowa, suna jiransa. So babu waya ballanta na a san a ina yake yanzu, lissafi ne, kirdado kawai ake. Wannan yana nuna mana irin ƙaunar da mutanen Madina suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tun da ya taho, kullum sai sun fita tun da safe, sai sun yi ni sun ga bai zo ba, sai su koma gida. Yayin da Allah ya kawo ranar Litinin, asani ashar min Rabi'ul Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 13 sana kenan minan nubuwa, a lokacin yana da shekara 13 daga turo shi daga a matsayin annabi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu. Wafahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ishtadda duha, lokacin da hantsi yayi, hantsi ya fara zafi, sai ga annabi ya zo ya shigo Madina. Kenan idan an tambaye ka yaushe annabi ya shigo Madina, sai ka ce ya shigo ne da hantsi, lokacin rana ta fara zafi. Wa kana qad kharaja al-ansaru yawma idin, mutanen Madina sun fito daman a wannan rana suna ainihin wato taryan shi annabi din sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, lokacin da suka jira, suka jira, suka ga bai zo ba, sai suka koma gida kuma. Falamma tala alaihim raja'u ila buyutihim, wa kana awwala man basura bihi rajulun min al-yahud. Abun mamaki, mutum na farko da ya fara hango annabi ya shigo Madina ba Yahude ne. Kenan wannan ya nuna taryansa da ake yi din ba musulmi ne kadai ba, har da Yahudawa. Ka duba malam, abun mamaki, wani mutum ne cikin mutanen Madina, shi ma shi yana leƙowa ya gani. Wa kana ala sathi atamatin, a lokacin ya hau kan wato wani tudu ko kace wata katanga. Al'atama ana cewa al'utum, kuma ana cewa al'atam. Guri da yake tudu ne, gini ne haka sama. Gine-ginen Madina kamar irin katangunsu kenan. Fanada bi ala sautihi ya bani Qaila, sai ya kira da sauti maɗaukaki ya ce ya bani Qaila. Qaila ɗin sunan wata mace ne cikin kakannin wato mutanen Madina ɗin. Kamar ya ku jikokin wance, sai ya kira sunan kakar mutanen Madina ɗin, ita ce Qaila. Sai ya ce Hadha jaddukum alladhi tantaziruna, ga ainihin wato rabo shine aljadd. Aljaddu shine rabo, matsayi, ba aljaddu na kaka ba. Yauwa, ga babban rabon da kuke jira. Dan a larabci akan ce da aljaddu alhazzu, aljaddu as-sa'adatu, duk ana fassara aljaddu da shi. An gane ku, kamar yadda ana fassara aljaddu ma da alghina. Ga rabanku, ga kasanku, ga dukiyarku, ga arzikin da Allah ya muku wanda kuke jira ya zo. Tunda shi ba Yahude ne sai ce tantaziruna, ku kuke jira, amma shi ma ya ɗan leko ya gani. Fa kharaja al-ansaru fi silahihim, suna jin wannan magana bawan Allah sai mutanen Madina suka fita da makamansu, silah, weapons, makamai, saboda a lokacin ana zaman tsoro, kuma an ce annabi zai shigo, kada Yahudawa su zo su halakar da shi. Sai suka fita a shirye saboda baƙonsu ne zai zo, dole su ba shi kariya. Suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tare shi, wa hayyauhu bi tahiyyatin nubuwa, suka yi ta masa gaisuwa irin na annabta. Kun ga dai gaisuwa annabta ai ta daban ce, ko ba haka ba ne? Akwai girmamawa, akwai kalma mai matsayi da za su gaya masa, ya nabi Allah, ya Rasulullah, marhaban bika. Manzo Allah yana zuwa, wa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Quba'in ala Kulthum ibn al-Hadam. Yana zuwa a Quba ya sauka a wurin wani mutum da ake ce da shi Kulthum ibn al-Hadam. Wasu suka ce a wajen Sa'ad ibn Khaythama ne, ko wancan ko wannan. A Quba, yanzu bai karasa Madina ba, a Quba ya tsaya. Quban nan wuri ne ka iya cewa yanzu unguwa ne kafin ka shigo Makka ɗin, kafin, ai sorry, kafin ka shiga Madina, ta nan ya shigo kenan. Ashe zaman da zai yi din zai assasa wani masallaci ne na alheri. Waja al-muslimuna yusallimuna ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, musulmi suke ta zuwa ɗaya bayan ɗaya suna yi wa annabi sallama, suna yi wa annabi sallama. Kaga ashe wannan ita ce gaisuwar musulmi, gaisuwar kuma yan aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam, sallama suke ta yi masa. Ba barka da yamma ba, ba haka suke yi ba. Sallama, assalamu alaikum. Babu kuma durƙuso, ba kwanciya, ba rusunawa, saboda bai koya musu wannan tarbiyyar ba. Mu ne a nan al'adarmu in za ka gaida wani wai sai ka durƙusa, wanda wannan ba addini ba ne ba, maguzanci ne, kuma ya kamata mutane su guje shi, su ƙaurace masa. Ba wanda ake in za a gaishe shi ake sunkuyawa a naɗe wata gaba in ba Allah ba. Shine in an zuwa za a yi sallah, Allahu akbar, ake masa ruku'i, a sunkuya, a ɗago, a wuce har a yi sujada, a kafa goshi. Amma wani ɗan adam bai halatta ba wani da za ka gaishe shi ka sunkuya masa ko ka durƙusa masa, ba a yi. In dai a addini ne, sai dai al'ada. Ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye, a gyara. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuma wannan mutumin komin girmansa, komin matsayinsa, dan na jin ba wanda ya kai annabi ai daraja da matsayi. To ba wanda ya taɓa zuwa zai gaishe shi ya durƙusa masa. Sallama suke, ya miƙa musu hannu su yi musafa. Haka aka yi, aka yi gaisa da kowa da kowa, da yara da manya. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara wannan kuskuren a cikin al'adunmu da mu'amalolinmu, tun daga gidajenmu da 'ya'yanmu. Suka zo suna ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sauka wajen wannan bawan Allah, wa aksaruhum lam yarahu ba'du. Da yawan su ba su taɓa ganin annabi ba, da yawa yawan su ba su san shi ba. Imam Ibn Kasir ya ce wa kana ba'dhum aw aktsaruhum yadhunnuhu Abubakar. Da yawa daga cikin su, ko wani ɓangare daga cikin su ma sun ɗauka sayyidina Abubakar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li kasrat shaybihi, saboda sun ga yana da furfura da yawa. Sayyidina Abubakar yana da furfura da yawa, har ya fi annabi ma furfura a lokacin. An tsufa, an tafi, an gaji. Allahu akbar. Shi duka duka 'yan shekaru ne za su yi, ba masu yawa ba. Shi ma annabin ma duka zaman da zai bai zai fi shekara 10 ma haka ba. Za a tafi a koma gidan asali.
Falamma ishtadda al-harru, suka yi ta zuwa ana ta gaida sayyidina Abubakar, shi kuma manzo Allah yana zaune. Da ba san shi ba. Shi din annabin bai ce ni ne manzon Allah ba fa. Da ya ga ana ta gaida Abubakar, yana kallon sa. Shi kuma sayyidina Abubakar bai ce ga yi can ba, saboda security purpose, yanayi, bari su gama ganin mutanen tukunna. Dukansu ne suke zuwa su gaishe shi, duk musulmi ne ko ba musulmi ba ne misali. To sai Allah ya kawo rana ta yi tsanani a lokacin, suna zaune ne a wuri sai rana ta zo zafi. Kawai sai ga an ga sayyidina Abubakar ya tashi ya miƙe, yuzallilu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai ya samu tsumma, kawai sai yau annabi inuwa haka. Shi ɗin rana yana dukansa kuma annabi mai inuwa. Suna ganin suka ce, a ashe kun ga wancan ne annabi. Kawai sai aka dawo ana ta gaida annabi kuma. Shi kuma yana riƙe yana masa inuwa. Ku duba yadda annabi yake, ku duba yadda Abubakar yake girmama manzon Allah, yadda yake son annabi, yadda yake ƙaunar manzon Allah. Ku duba matsayi irin na sayyidina Abubakar. Duba shekarunsa fa, dattijo ne har da furfura, amma ya ɗaga yana yi wa annabi mai inuwa. Ku tuno tun hidimar da ta yi masa ana hijiran, ana tahowa hijiran nan. Duk duniya ba wanda ya manzo Allah hidima irin Abubakar, babu shi. Ba a yi wannan mutumin ba. Shi sa annabi ya ce yana son sa. Ƙwarai ko an tambaye shi wa ka fi so, ya ce Abubakar. Wata ran aka ɓata Abubakar ɗin rai, ya ce yanzu ba za ku bani da ni da Abubakar ɗina ba. Umar ne ya ɓata masa ce. Hal antum tariku li sahibi, yanzu ba za ku bar min sahibi na ba? Mutumin da na zo kowa ya hana ni dukiyarsa, shi ya ɗiba ya bani. Aka ƙaurace mun, shi ya karɓe ni. Mutumin da da yawa duk baki ɗayan ku duk ya riga ku musulunta. Tun farkon annabta tare da shi ake gogawa. To shi mai mutunci daman yana tsare mutuncin wanda suke tare da shi. Akwai wanda za ga kun daɗe kuna tare da shi, yana maka hidima, yana kula da kai, ko kuna abokan taka, to ba a manta da shi. Dan mutum ya samu wani matsayi bai kamata ya manta wani na kusa da shi ba, ko mun talaucinsa kuwa. Jawo shi jikinka, ka yi haƙuri da shi, kar ka yadda ka nuna masa cewa Allah ya maka wani abu da shi bai masa ba. Ka nuna masa ma ba wani abu ba ne, kai ɗin ba kowa ba ne, kuna nan a tare. Wannan shine rayuwa, amma ga mai hankali da ya san rayuwar. Saboda wannan abun duniyan da kake gani, wata rana sai ka zo ka neme shi ka rasa. Ka nema ka rasa. Da ku kuke komai, abubuwan da suka fi ƙarfinka, zamani zai zo yanayi ya juya, abin da ka fi ƙarfinsa ya zo ya fi ƙarfinka. Kana kallo. Mun sha gaya muku wani bawan Allah a wani gari a wata unguwa, mai hali ne, shi yake raba mutane abinci a masallaci. Buhuna ta ba mutane ana raba musu. Sai da aka zo aka wayi gari da rayuwa ta juya, idan Ramadana ya zo ana ɗan rabo, sai ya zo ya samu ladanin masallacin a ɓoye ya ce da Allah ka rubuta sunana da ɗan buhuna, da Allah an zo bayarwa a ɗan zuba mun a aika mun gida. Wallahi da shi yake saya da kuɗinsa yana ba mutane, kuma bai daina zuwa masallacin ba. Ya yadda wancan abun duniya ne ya kubuce masa, amma wannan lahira ba zai bari ta kubuce mai ba. Nawa ne da suna da shi suka zama ba su da shi, ko mulki suna kan mulki yanzu suka zama ba su da mulki. Sai da in za su zo wuri sai an ta bugawa a jarida, sai an ta faɗa a rediyo, yau fa wane zai zo, gari sai ya canja, sai an kafin su zo sati guda kafin su zo sai an yi survey na hanya. Duk a lura da shi akan ran mutum ɗaya. Sai suka zo suka sauka kuma sai su zo taron ɗaurin aure ma ba san sun zo ba. Su je masallacin juma'a su yi sallah ba san sun da kuwa in dai za su zo ma dole sai an buɗe musu sahu. Ko liman zai hau mumbari sai a ce ka jira bai ƙaraso ba ko lokaci ya yi. Yanzu ko fa banzan bazara Yaushe ma a tada sallah ma baya nan ma ba labarinsa. Duniya kenan. In kaga suna maka kana da shi ne. Da zarar ka zama baka da shi ba labari. Ko a gidanka kuwa, kar ka ɗauka wani waje, ko a cikin gidanka ko 'ya'yanka, sai dai in sun samu tarbiyya ta mutunci da addini. Amma wanda ya gina gidansa akan duniya da son duniya zai sha mamaki. Za su yi ta girmama ka, su yi ta maka hidima saboda kana da shi. Musamman mata, da zarar suka ga abin ya yi ƙar, to za ka gani umarni ma an ka bayar ba lalle ba ne a karɓa. Su ma yaranka su yi ta jin haushinka saboda baka bayarwa. Hadhihi hiya dunya adallu min ad-dalil wa ashiquha adallu min ad-dalil, aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min ad-dalil. Allah kiyaye mu, Allah ka ba mu ɗaukaka duniya da lahira. Fatahaqqaqa an-nasu hina idin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutane a lokacin suka tabbatar dai cewa ai manzon Allah ne wannan yake zaune kenan. Wannan ta sa suka karkata, suka juya, suka koma gurin Annabi din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka faɗa, babban manufa ta yin hijirar Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama shine ya kafa daula ta musulunci. Main important, wato dalilin da ya sa Annabi ya tashi daga Makka zuwa Madina shine ya kafa daula islamiyya wanda da ita ne zai shiga ya yi da'awa, ya yaƙi dukkan maƙiya Allah, musulunci ya zama yana numfashi. Wannan shine babban manufar. Ya yi jihadi saboda Allah, ya kori fitina a bayan ƙasa hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kullahu lillah. Juyawarsa, tafiyarsa Madina ɗin nan, Allah ne ya umarce shi. Nana Aisha take ba da labarin cewa yayin da waɗannan mutane 70 suka zo suka yi wa manzo Allah mubaya'a daga Madina ko sama da haka, Annabi ya samu kwanciyar hankali ƙwarai da ya ga cewa lalle yana da 'yan uwa a wannan gari na Madina wanda za su taimake shi akan harkar da'awa. Tunda babban abin da ya dame shi ya zai iya kafa da'awar, kuma ma yaƙi za a je za su taimaka masa da tanadi. Sannan kuma wannan ta sa da mutanen Makka suka samu labarin an kawo manzon Allah caffa, an yi masa mubaya'a, wallahi malam, bala'i sai ya tsananta, bala'i ya tsananta sosai ga musulmin Makka a wannan lokaci. Manzo Allah yana jin labari, yana gani ba yanda zai yi. Suka samu labarin cewa za a fara fita hijira, suka yi ta sa ido akan musulmai, suka yi ta toshe musu hanyoyi, suka yi ta cutar da su, har da zagi, har da habaici in an haɗu a kasuwanni ko an haɗu a wajen taro. Wannan ta sa sauran sahabbai suka kawo kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ba mu da hali, ba mu da ƙarfi, amma wanda yake da iko ya kama hanya tafiya hijira ya koma Madina. Mu ma muna kintsawa za mu bar garin nan za mu koma. Allah ya nuna mun, laqad uritu dara hijratikum, ni dai Allah ya nuna mun garin da za ku je ku hijira, shine Madina. Duk wanda yake so ya kama hanya ya tafi. Aka zauna 'yan kwanaki kaɗan ba masu yawa ba, sahabban suka fara fita suna cikin farin ciki, suna cikin ainihin walwala, amma kuma suna fita a ɓoye. Suna yi wa junansu wasiya, to mu yi haƙuri mu tafi, mu yi haƙuri mu tafi. Annabi dai ya ce shi ma zai tafi, amma za mu yi gaba. Mutum na farko da ya fara zuwa Madina ya yi hijira shine Abu Salama ibn Abdul Asad, kamar yadda muka yi bayani a baya. Bayansa Amir ibn Rabi'a tare da matarsa Laila bintu Abi Hasma, ita ce mace ta farko. Laila bintu Abi Hasma mace ce ta farko, awwalu za'inatin qadimatul Madina. Sannan sabon manzon Allah suka ta zuwa ɗaiɗai a ɓoye, suka ta sauka a gidan mutanen Madina. Za su zo ba san kowa ba, kawai in ka zo gidan musulmi kawai za ka sauka. Suka karɓe su, suka taimaka musu. Salim Maula Abi Hudhaifa shine limamin da yake yi wa mutane limanci a Quba, a wannan wuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka kafin a assasa masallacin, kafin manzon Allah ya zo.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da sahabbai dama su fita su tafi hijiran nan, Qurayshawa sai suka yi fushi, kuma suka bayyana fushin, suka yi ta tafka tsiya da rashin mutunci da nuna gaba ƙwarai da gaske ga ainihin musulmin da suke fita. Suka nuna ma ba za a fita ɗin ba, sai dai wanda ya fi ƙarfi su ya fita a ɓoye. Daga cikin hanyoyin da suka bi su Qurayshawa a wancan lokacin, wato na hana mutum ya hijira, sai su yi ƙoƙarin raba mutum da matarsa. Sai ka ɗauko matarka za ku tafi, sai su ƙwace matar, sai ka tafi, ko su riƙe ka. A tafriq bainar rajuli wa zawjati. Wani lokacin kuma a ƙwace maka ɗa. A kace za ka tafi, sai a ce ai wannan ɗan Makka ne, kai za ka tafi, ka tafi. Bari mu buga misali guda ɗaya da matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya, tana ba da labari lokacin da suka fita za su yi hijira, ita da mijinta Abi Salama. Ita Ummu Salama, mijin kuma Abu Salama. Amma wannan kafin manzon Allah ya aure ta kenan ko? Yawwa, amma mun ce Ummu Salama ne muna lura da abin da ya faru a baya. Ta ce yayin da mijina ya shirya ya kimtsa zai tafi Madina, ya ɗora sirdi a kan raƙuminsa, ya durƙusar da raƙumin, ya ce ni ma in zo na hau. Na hau. Ya ɗauko ɗanmu mai suna Salama Ibnu Abi Salama, ya ɗora mun shi a kan cinyata. Ta ce sai ya fita, bai hau raƙumin ba, yana jan raƙumin, ni da ɗansa muna kan raƙumin muna tafiya. Sai mazajen Makka, rijalu Bani Mughira ibn Abdullahi Ibn Umar ibn Makhzum, suka gan shi, sai suka taso suka yi kansa, suka ce to ina za ka je? Ce zai tafi Madina, hijira zai yi. Suka ce to kai in dai za ka fita kai ba za mu hana ka ba, amma wannan 'yar ai 'yarmu ce ka aura, to ba za ta tafi ba. Yaya za mu yi mu barka ka fitar da ita daga garinsu, kawai za ka je wajen wani dan Muhammadu ya ce ka fita? Ummu Salama ta ce ina kallon su suka fizge linzamin raƙumin nan daga hannun mijina, suka ƙwace ni daga hannunsa. Banu Abdul Asad suka yi fushi ƙwarai da gaske, ‘yan uwansa ne, danginsa na jini, duk da cewa ba musulmi ba ne. Suka ji ba daɗi, an yi musu wulaƙanci, ga ɗan uwansu an raba shi da matarsa. To da aka ƙwace matar, to ai akwai ɗanta Salama. Su kuma danginsa na jini sai suka zo suka ce to shikenan, in ku kuma kun riƙe matar, mu kuma ba za mu bar ɗanmu a wajen matar ba. Ku ba mu ɗan, mu kuma za mu tafi da shi. Tunda kun ƙwace masa mata, to ɗan ai jininmu ne, danginmu ne. Tunda ɗan na matan ne, to ai jininmu ne, mu kuma ɗan uwanmu ne kuka bari ya tafi, to mu kuma ku ba mu ɗan. Wallahi malam, da Banu Mughira da Banu Abdul Asad suka kama wato jayayya. Waɗancan suka riƙe yaro, su ma waɗancan suka riƙe yaro, suna ja suna ja, wallahi sai da suka tsinka hannun yaron nan. Ɓal suka gutsire yaro ƙarami malam, sai hannunsa ya tsinke, sai jini, sai kuka. Matan nan tana gani kawai sai ta kifa kai, sai hawaye. Za su kashe mata ɗa. Ban sani ko kun gane bayanin? Su waɗannan kafirai ne suka hana shi ya tafi da matar. To tunda ɗan yana cinyarta, ba za su samu da ɗan ba. To dangin shi Abu Salama ɗin, mijin, su kuma suka ce kun hana shi ya tafi da matar, to ɗan kuma ai ɗan ɗan uwanmu ne.
Salama ta ce wannan Banul Mughira su suka riƙe min hannuna, ai suka riƙe ni a wajensu. Mijina kuma ya tafi Abu Salama, bai tsaya ko ina ba sai Madina. Dole ya tafi. Ce ku je ku riƙe matar, Allah zai ba da yadda za a yi. Ta ce abin mamaki, aka raba tsakanina da mijina, aka raba ni tsakanina da ɗana. Duka wannan abun aka yi mun. Ta ce haka na zauna a wajensu, kullum sai na fito wani wuri da ake ce da shi Abtah, in yi ta kuka tun da safe har yamma. Wala azalu abki hatta umsi. Da safe take fitowa kawai, in ta zo ta zauna a wannan wurin, ana wucewa ana ganin ta. To bata isa ta fita ba, sun fi ta ƙarfi, tana yin nan za su gani, duk garin sun bi. Ta ce wallahi tun da safe na fara kuka ba na dainawa sai yamma ta yi, yunwa ta kore ni in koma gida. Ka san kwana nawa ta yi? Shekara guda. Shekara cur saboda rashin mutuncin arnan nan. Shekara guda ko kusa da shekara. Ta ce wata rana ina kukan nan sai wani daga cikin wato 'ya'yan baffana ya ganni, shi ma ɗin yana cikin Banul Mughira, ya ga halin da nake ciki. Ta ce sai ya tausaya mun, sai ya ce wannan ƙabilar, yanzu ku dan Allah ba za ku saki wannan miskiniyar matar ba, ku ƙyale ta mana shekara guda, kullum ta zo tana ta kuka, ku ba ku da tausayi ne? Ku rabu da ita mana. Kun raba ta da mijinta, kun raba ta da ɗanta, me haka? Da ya zo musu magana, tunda mutum ne babba da cijo, suka ce to shikenan, tashi ki bi mijinki, maza kama hanya ki tafi. Duba nisan Makka da Madina ba, awanni suka ce ta tafi, ba abun hawa ba komai. Ta ce shikenan ta ji. Haka matan nan ta shiga daji ita kadai, ta kama hanya ta tafi. Su Banu Abdul Asad da suka ji labarin an sake ta za ta tafi, sai suka ce to ga ɗanki mai gutsurarren hannu. Suka haɗa ta da ɗan, ta karɓa, ta gode. Aka sama mata raƙumi ta hau. Ta ce na riƙe ɗana, na ɗora shi akan cinyata. Ta ce ban tsaya ko ina ba sai Madinan tunkara, ni mijina kawai nake so in je in gani. Ta ce a duniya wa ma ma'i ahadun min khalqillah. Ta ce wallahi ba ko ɗaya mutum in ban da ni da ɗana ba. Haka muka danna muka ratsa dajin nan, ga namun daji, ga abun tsoro, ga kuma mace ce. Ta ce to duk wanda na haɗu da shi a hanya sai ya bani sadaka, ya bani taimako don in samu guzuri. Ta ce haka ne ta amfani da abin da mutane suka yi ta bani. Su suna da karamci, in an haɗu da ita an ga mace ne, ina za ki je? Zan je Madina. Sai su ɗauki wani abu na guzuri sai su bata. Ta ce da shi ne ta guzuri har sai da na zo wani wuri da ake da shi Tan'im. Kun san Makkan da lokacin karama ne, tafiya ne mai nisa yanzu, amma yanzu Tan'im ya zama cikin gari ai, ko in ce gefen gari, ya haɗe da gine-ginen gari. Sai da na zo wannan Tan'im, sai na haɗu da wani mutum mai suna Usman ibn Talha ibn Abi Talha. Ku riƙe sunansa, Usman ibn Talha ibn Abi Talha. Shi ba musulmi ba ne, kawai sai ya ganni ya ce ila aina ya binta Abi Umayya, ina za ki je? Ta ce mijina nake nema, ya tafi Madina, ya yi hijira, zan bi shi. Sai ya ce a ba kowa kuma tare da ke, ke kaɗai? Ta ce la wallahi illallah wa bunayya hadha. Ta ce wallahi ba kowa sai Allah, sai wannan ɗana wa ƙarami. Sai shi kuma ya ce wallahi ni kuma ba zan bar ki tafi ke kaɗai ba, mu je in raka ki. Ba musulmi ba ne ba, kawai ganin ta yi a hanya, ya riƙe linzamin raƙumin nata, ya yi ta tafiya ya wuce gaba. Ta ce a duniya ban taɓa haɗuwa da wani mutum a rayuwata mai mutunci, mai kirki, mai karamci irin Usman ibn Talha ibn Abi Talha ba.
Yace idan muka zo, tace idan muka zo inda za mu dan huta ko abin hawan ya huta, tace sai durƙusar da raƙumin. In ya sa raƙumin ya durƙusa, shi fa da ƙafa yake tafiya malam, da ƙafa. Tace sai ya durƙusar da raƙumin. Idan ya durƙusar da raƙumin, sai ya kau da kansa haka, sai ya tafi can nesa, ba zai ga saukana ba, dan kada ma in ta zo sauka ko ya ga wani abu na jikinta. Duba tarbiyya. Kuma ba musulmi ba, saboda su sun ginu akan cewa kallon matar wani da ba taka ba shiga hakkin mutumin ne. Idan kuma misalin an zo babin shari'a kuma shiga hakkin Allah ne. So a mutunci ma a kammala ma a kamala su ba sa sa ido akan matar wani. Ko magana fa bai mata, kawai raƙumin ne riƙe yana tafiya yana tafiya. Amma yanzu mu ku kwatanta shi da tarbiyyar mu, mu musulmin masu sallan masu azumi. Mutum yana ganin, kana ganin mutum da iyalinsa ba ka mutunta shi ka ɗan kauce masa ba. Wani ma gaisuwa ne ma sai ya zo a cikin mota, hajiya kuna lafiya ya gajiya, ya sa kansa fa a jikin matar mutum. Ko ana kallon mata ba za a ba su wuri ba. Wani ma lokacin ma zai kafa idonsa. Akwai wanda Allah ya jarrabe su a rayuwarsu, su kuma suna sha'awar su rinka kallon matan mutane. Duk abin da ka kalla kana tara kanka bala'i ne wallahi. Kuma duk mutum mai kishi ya san ba zai so wani ya sa ido akan matarsa ba, kuma bai kamata kai ka sa ido akan matar wani ko 'yar wani ba. Wannan rayuwar da ake ta maguzanci, ta rashin addini, ta bokon banza, na shirme, na rashin kishi, ya kamata mu yaƙi wannan abun, ba daidai ba ne ba. Ka ga mace tana shiga cikin maza, tana mu'amala da maza kamar namiji. Ka ga namiji yana alaƙa da mace ko ana aiki a ofis ɗin gwamnati ko na baya jin wani abu ma. Kuma mata wani ne, tsiraicin wani ne. Ƙur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. So ya kamata in mun yi karatu mu rinka ɗaukan darasi. Allah ya ce a kame gani, su matan su kame, su ma mazan su kame. Yanzu ba ma kallo ba, wani ƙoƙari ma zai yi ya bi ma matar ma sai ya yi alaƙa da ita. Kuma ku lura da wani abu, likulli saqitatin laqita. Kowane abu da ya faɗi, kowane abu da ya faɗi akwai mai tsintarsa fa. Kar wani ya ce ai ni matata tsohuwa ce, a ai ni ba budurwa ba, a ni ai ba fara ba ne, ai ni ba baƙa ba ce, ai ni ba gajeriya ba, ai ni ba, a'a. Akwai shaidanu, kowace irin mace ne ma akwai wanda kuma su ne ma suke su yi alaƙa da ita. Yaudara, ha'inci, zamba cikin aminci da rashin mutunci da mutane suke wa iyalan wasu. Mutum a bar masa amanar iyali na wani sai ya yi yaudara. Mutum ya rinka alaƙa da matar wani, ya buga mata waya yana tambayanta yaushe za ta kashe aurenta ya zo ya aure ta. Kwanan nan wata mata take gaya mun, bari in karanta muku shi ya shiga cikin karatun, ya shiga dubiya, saboda kusan halin mutane marasa kirki. Mace ce malam ta yi aure, ta auri wani mutum ne ma mai addini wallahi, mai mutunci. Irin zaman maƙotaka ɗin nan sai matar irin ta samu abokanai ƙawaye haka anguwa, sai ta rinƙa zuwa wani gida suka saba da wata mata. Ta je ita kaɗai ne haka sai ta rinƙa zuwa suna hira, mai gidan yana ɗan tafiya baya zama sosai haka, sai ta saba da wannan matar. To shi kuma mai gidan, mijin wannan matar da waccan take zuwa ɗin, shi kuma ai ya samu dama ai. Idan waccar matar ta zo maƙociya ne suna hira da matar, shi ma sai ya zo falo sai ya rashe ya zauna. Wallahi, wallahi wannan maganar yana nan cikin wayata ma, ni yana nan cikin wayata, kuma matar ta bugo tana cikin damuwa, yaya za ta yi? A ba ta shawara. Sai ya zo ya zauna suna hira. Tun tana jin kunya ita kuma ka san rauni irin na mata. Mai kun ta ga ya zauna ita kuma ta tashi ta ba da guri, kawai sai mai da abun ai tunda da matarsa ce, Sai ta ɗauka a tunda ai akwai matarsa ai ba komai ai. Ba da ita kaɗai ya keɓance ba. Ashe shi gaba ɗaya kansa yana kan ita wannan baƙuwar. Eh? Yaya aka yi wata rana ya ɗauki lambar wayan matar, ya ɗauki wayan matar, sai da ya ɗauko wayar wannan ƙawar tasa. Ya yi hila irin na maza. Ya ɗauki wayar. Ya ce wata ran kawai tana gida tana kwance wajen ƙarfe 11:30 na dare sai ga waya. Amma wayar waccan matar. Tana ɗagawa sai ta ji muryar namiji. Ya ce ai ni ne wane. Ce to wance ce ba ta lafiya? Ce a lafiya lau wallahi. Sai ce don Allah, don Allah, don Allah taimaka masa duk abin da take so na kuɗi zai bata. Shi fa yana son ta wallahi. Wannan abun fa a garin nan aka yi. Yana son ta. Ta ce to, sai ya ce mata ta ba shi account number ɗin ta, gobe zai turo mata ₦500,000. Kawai ta kashe aurenta ta rabu da wannan mutumin. Ya mata alkawari zai gina mata gida, zai sai mata mota, zai mata kaza, zai mata kaza. Gobe goben nan ta ba da account zai mata 500,000. Ta yi rikodin ɗin abu. Allah ya taimake ta da ta ji ya fara abin sai cak. Ka san wannan abar malam ba ta da sirri. Allah ya kiyaye mu. Duk wanda ya saki jiki ya je ya saki jiki ya je ya faɗi wasu abubuwa zai sha mamaki. Sai ka manta ka ji muryarka kana ta ɓarna. Wallahi. Ta ce ranar ba ta yi bacci ba. Mutum ya matsanta mata. Wai wata ran kawai zai tafi unguwa sai ya ce za su je shopping. Sai ya ce wa matar tasa ta je ta kira waccar matar su taho tare ta raka ta. Shi ya kai su a mota. Rauni irin na mata, ina gaya muku wannan don ku lura da raunin mace. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, maganan fa ka sake wa mace ka zuba mata ido ka ƙyale ta wai ka yarda da ita ba bata mata so ba. Ba kuma cewa ne a tuhumce su ba, amma ka sa ido kuma kowace ce. Ba niƙabi take sawa ba idan a buhu take yawo. Wallahi malam. Ai gaskiya ne. Ba tuhuma nake ba, amma misali tunda yanayi ne ake ciki ba ta da garanti. Yanzu wannan mata idan ka ganta wallahi azimu za ka ɗauka, ka ɗauka wata mala'ika ce. Ba za ka taɓa ma ganin fuskarta ba. Kayanta wallahi ƙasa yake ja. Kuma ta yadda ɗin suka tafi. Ya sayayya ranar ya sayayya da bai taɓa yi irin ta ba. Ya yi wa matar ita ma wannan ɗin ya mata, ya ce mata ai sai a tausaya mata tunda mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne bai da hali kaza. Shi kuma mijin miskini bawan Allah yana can bai sani ba matar suna ta harkoki. Aka yi mata shopping lafiyayye da madara mai sanyi da kayan taɓe-taɓe. Ka san mata da shegen kwaɗayi. Wallahi aka cika mata jaka kuma ta karɓe. Ta yi godiya ta tsuguna ta gode Allah saka da alkhairi. Sai kuma du ya daɗa kira a waya. Yaya saƙo ya zo? Ta ce alhamdulillah. To yaya ake ciki? Ya ce shi fa idan ba ta yadda ba zai mutu. Wallahi nake gaya muku. Wani abun kuna ji kamar almara. Sai na faɗe shi har a huɗuba sai na yi bayani nan gaba saboda a gane ha'incin da ake wa mutane a gidajensu. Yaudara maƙoci ne fa. Maƙoci ne, maƙoci ne, maƙoci. To yanzu wannan kaga shi yasa mutane ba sa yadda su bar matansu ma su yi alaƙoƙi. Dan wani daga zuwa ƙawance ƙawar matarka ne wane ne yana zuwa shikenan sai je nemi matarka. Mutane ba sa tsoron Allah. Ita kuma matar kaga rayuwa ne irin ta boko ɗin nan ba kishi. Sharrin ɗan boko idan bai da addini ɓarnarsa ta fi kowa wallahi. Kawai I know it's fine, it's no problem da Allah kaza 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 ba damuwa ashe yana ta'adi. To hakan dai aka yi ta yi mutanen dai sai da aka shiga tsakaninsu aka raba da sauransu, amma dai har yanzu dai kes ɗin da muna nan ana ta ba da shawarwari ya kamata a yi, ya kamata a yi. Saboda in ba kuma ta yi a hankali ba kuma sai abin ya je ya juye mata ya zama matsala. Abin tausayi mijin. Yanzu haka na rufe ido ina kallon shi ina tausaya masa. Shi yasa kai ta addu'a Allah ya tsare maka mutuncinka a gidanka da iyalinka. Mata kuwa ai yanda ka san wato me zan ce maka ne, ka sa ka kyamara ka lura da su sosai duk motsinta, wayarta waye da sauransu, yanayi ne ya kawo. Suna nan ana samun matan wasu ba za ta bari ka ɗauki wayarta ba sam, In ka ga mace tana ɓoye maka waya, ku yi haƙuri fa, a yi haƙuri. In ka ga mace matarka ce ba ta yadda ka ɗauki wayarta ka duba ba, to dole akwai wata kitimurmura a cikin wayar nan. Ka faki idanta tana watsa ruwa, ka je ka ɗauki waya in ba ka iya karɓanta da ƙarfi. Ka buɗe ka gani, ka checking ɗinta, ya halatta, ba wala ta jassasu ba ne, ai matarka ce, gidanka ne. Ka tsaya kurum wani ya zo ya maka ɓarna, ya maka ta'adi. Akwai mutanen banza marasa kirki, mutum ya tsaya da addininsa, a shiga gidansa a keta masa. Yanzu wannan matarsa ne, wani kuma 'yarsa za a yi wa haka. Kana ta wahalar tarbiyya, ka kai 'yarka makaranta, ka yi waye, wani kuma yana binta zai lalata ta a anguwar, kana nan fanko, suna ganin ka fanko fanko. Ku riƙe wannan tsaraba ce. Allah kiyaye mu. Ta ce haka muka ci gaba da tafiya, ko magana bai yi mun ba. Idan za mu tafi sai in zo in hau raƙumin, sai ya taho ya taho, ba zai kalle ni ba, sai ya ja linzamin raƙumin, sai mu hau hanya in ci gaba da tafiya. Haka muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya. Ta ce wallahi sai da har ya kawo ni Madina. Da ya kawo ni Madina, bai shigo cikin garin Madina ba, da ya ga ana hangowa Quba, da ya fara hangowa gine-ginen unguwar Quba, kun ga daga Quba sai cikin Madina, sai ya ce kin ga can, to magana da ya mata kenan, kin ga can, to Madina kenan, Quba ne, ki wuce can, mijinki Abu Salama yana wurin. Allah kiyaye. Ta tuka raƙuminta ta tafi kurin yayi kwana. Bai je fa ya gamu da mijin ya ce ga matarka na kawo maka ba. Dan ma kar ma a gan shi a yi masa godiya, dan ba godiyar ka yake nema ba, don Allah ya zo. Bai je garin aka ce cewa gashi abun nan, kuma kar ku manta fa ba musulmi ba ne. Sai daga baya za mu zo mu karanta ya musulunta. Ka duba aiki don Allah. Kawai ya juya ya tafiyarsa. Matan nan ta je ta ƙarisa. Ta ce wallahi, wallahi ni Ummu Salama ban taɓa sanin a wannan lokacin akwai wani gida da suka gamu da bala'i irin gidan Quba a harkar hijira ɗin nan. Kuma ni ban taɓa ganin mutum mai karamci irin wato Usman ibn Talha ba. Ibn Hisham haka ya kawo a cikin sirarsa. Jama'a, wannan misali ne guda ɗaya a cikin irin wahalhalu da waɗannan bayin Allah suka sha wajen ƙoƙarin wannan wato hijira. Abinda muke so mu ‘yan uwa su gane, ku duba yadda aiki irin na imani yake faruwa ga waɗanda ba ma musulmi ba. Sannan ku duba yadda gabar kafirai suke da musulmi. Mace ce ta aure tana kuka, ɗanta aka ƙwace mata shi, aka hana mata ɗanta, aka hana mata mijinta. Mijin kuma ya yi haƙuri ya tafi. Ku duba tawakkali ga Allah, ba gashi Allah ya dawo mai da matarsa ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai baka mafita kuma ya azurta ka ta inda baka tsammani. Yace haka suka yi ta yi har Allah ya kawo ta, suka zauna tare da mijinta. Ba a daɗe ba kuma an ɗauki wani lokaci can Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara wa mijin mutuwa. Da ya mutu, ta ce yau kam ita ta shiga uku. Ta ce ita kam ta rasa miji, ba ta tsammanin akwai wani miji da za ta daɗa samu kuma bayan Abu Salama, duniya kuma yanzu ta ƙare kenan. Wallahi malam, tana cikin tana gama takabarta, kurin manzon Allah ya ce a aika wa wannan matar Ummu Salama, ya ce a gaya mata yana son ta, zai aure ta. Ta ce ni? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta fa tsufa, shekara wajen 60 a lokacin. Ka san me yasa annabi ya wannan? Saboda irin jihadin da ta yi wajen yin hijiran nan da kuma tsayawan da suke da yadda mijinta ya tsaya ya wafa'i ya ba manzon Allah rayuwarsa. So tun da ya mutu, bari annabi ya mutunta shi ya mutunta ta. Dan kakan yi aure misali, musamman wani ya mutu, mutum mai mutunci ne, ka auri matarsa, ka taimake shi. Sannan ita kanta matan ka tsare mata mutunci, kar ta faɗa hannun wani mutumin banza, a canja mata Masar, a canja mata hanya. Wallahi annabi ya aure ta. Kuma aka ci gaba da rayuwar har aka yi ta ruwaito hadisai irin abubuwa, masha Allah tabarakallah malam.
Fatan Allah ya sa mana albarka. Ubangiji muke roƙo, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wannan zama na biyu kenan a hijira, har yanzu muna hanya ba mu ƙarasa ba. Yau dan sai mun kai yadda aka gina masallaci aka fara da'awa da kuma fita jihadi. Wa subhanakallahumma wa